Kuma ya sa ai da mu. Sai ki ƙara kula. Kar ki biye mai waccan banza. Kin ji ko?
Ha, ina zan biye mata.
Kuma kar ki bari ta sani. Bakin ki ƙanin ƙafanki. Sai dai ta ji an zo an yi magana.
Damun da yake mun yawaita zuwan samari ba kai ba gindi. Wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, kuma ina so in tambaye ta, ta fitan min da tabbataccen wanne ya zama to take so a cikin samarinta. Dan in ba haka ba, gaskiyar magana ni zan ɗauki mataki a wannan yawan sauraron samarin take. Yanzu ga yarinyar nan Jamila, ba mu muka haife ta ba, amma tana kame kanta da mutuncinta da kuma mutuncinmu. Ba za ka taɓa jin tana tsaya tana sauraron irin karabutun wa'annan samarin ba.
Wannan wani irin magana ne haka? Kawai ‘yarmu kuma ka sa mata ƙahon zuƙa ka dinga mata wani maganganu mara ka ce ta cika tara samari. Ai wannan kishi kake yi, kai da kanka ma kana son kai baƙin ciki da abin da ka haifa a cikinka. Mutane hasada ne da su fa, in ma zuga ka suke to wallahi ƙarya suke yi. Bari in gaya maka gaskiya.
Kin gama? Kin gama karatun na kin kai aya? To ai ni ba dan komai ba nake kishin Ummi ba. Tunda na san ƴata ce, kuma na fi son ga cewar ta sadu da saurayi na gari wanda ya zama tuce kowa zai yaba. Amma in ba dan kishin ba kuma da ƴata ce ba, me min zafi da yanzu tsaya ina ta damuwa akan yawan wa'annan samarin da suke yi.
To ai damuwar da kake yi yadda da za ka abin da ya kamata ka yi shi ne. Sai ka dinga sa ido ka ga su waye irin mutane ke zuwa gurinta. Idan ba na kirki ba ne, shi ne za ka yi magana, amma mutanen kirki.
Kamar ina ka ce in tsaya sa idan, ai na sa idan ne, sa idan ne ya sa na gaya miki cewa karabutun da suke zuwa wajenta.
A'a wallahi ba karabiti ba ne, ba kawai. Karabiti ba ne, kai ne kake ganin su kamar karabiti, amma kan ba karabiti.
To wa'anne ne? Yanzu akwai tsayayye wanda ya kasance cewar yake son Ummi tsakaninsu da Allah kuma yana buƙatar ta ne da ya aure ta.
Kuma dai yanda dai na ga yaron alhamdulillah na san dai za a ɗan huta.
To, alhamdulillah, na yi farin ciki da wani.
Ai babu wacce ta wahalar ta so ta wahalar da mu irin wannan yayin ta.
Kai! Ai wannan yaya tamu ta wurin kai ne da ita don in gaya maka. Kaman Behudiya, ka san Behude taurin kai ne da shi ba a ji ba a jinsa. Amma ka san in na yi wata hikima na yi da wata dabara a matsayina na ɗa namiji.
To,
Zuwa ne na samo sabon bozo mai gashi fari sal Na sallah.
na sallah.
Sannan na haɗa da babban riga da hula da wando, na haɗa da je na samu babban yayanmu da yake malami ne. Na je a irin wannan kuɗin da ka bani duk ne wannan hidimar na je na kai masa.
Eh,
Ina kai masa da zuba da na kora mai bayani sai ce kai da bai ita an gama, wace ce ita? Kawai shine sai ya ce zan kirawo ta, zai kirawo ta, ya kirawo ta ya tsara ta. Ita da kanta ce to ai da ai ban gano haka ba, tunda ko abin haka ne ni ma na goyi baya, Allah ya tabbatar da alheri.
Allah ya saka da alheri.
Haba! Na ce ai ke, na ce ke amma taurin kan mun shafe ki mun fi ki sanin dukkan kan tsiya.
Allah ya saka da alheri.
Yaushe kina mace?
To yanzu ni ban san yaya za mu yi lamarin nan ba.
Yanzu abin da nake so mun sami ya na sami yarinya mun gama magana da ita. Idan Allah ya kai mu jibi sai ka je ku tattauna da ita. Kawai. Eh.
To amma fa ni gaskiya bana son a ɗau tsawon lokaci.
Ai Alhaji, In dai a cikin da a shirye kake, nan da Juma'a ma ai sai a ɗaura muku aure a nan masallaci. Kawai.
To shi kenan.
Eh, sai a ɗaura muku aure.
To ba matsala.
Ana idar da sallar Juma'a sai a ce ɗaurin auren Jamila da Alhaji yau ɗin nan za a ɗaura shi. Ina wakilan Alhaji, ina wakilan Jamila, sai mu ce ga mu. Sai na kama sai ce ga mu.
Kamar da kuna.
A'a, Alhaji, ai naka naka ne. Ko ba haka ba?
Wai kana nufin ka bar gida ka dawo nan kai yanzu?
A'a, da gaske kuwa. Ai muna manne.
To alhamdulillah.
Muna haɗe. Allah Alhaji.
Masha Allah.
Eh, ai ni ne babban wakili.
To alhamdulillah.
Naka.
To na gode. Amma gaskiya ka yi haƙuri. Ba zan bari jibi ta yi ba, ni dai zan je wajen yarinyar nan, na san lokacin kawai za ka gani katsam na je.
A'a Alhaji, ai gara ka je daidai ba.
Ka dai haƙuri, akwai dalili, ai ranakun muke kallo.
Eh, akwai wata sabgan ne?
A'a, ba wata sabga ba ne, ai ka kalli akwai ranakun da idan za ka yi abu.
Eh.
Ka tatsi wannan ranakun sai ga da albarka a ciki.
Eh.
Eh.
Kuma Alhaji ai to Yawwa.
Yawwa. Kai dai mana fatan alheri.
Eh to.
To na gode fa.
Alhaji.
Eh.
Ya dai ka san al'amarin da ke. Ka san duk wanda yake maka? Shi ma ai ya sani saboda yana baka din.
Gaskiya.
Ka san ko
Nan ma tunda an sa bayarwa.
Yawwa. Yawwa, ka fuskanta kenan Alhaji.
Ba komai. Duk gaba ɗayan mu Allah ya bamu.
Ya amin amin.
Eh, tunda duk shi yake bamu gaba ɗaya, amma na fahimci zancen, ina zuwa.
Ga ƙarfi, ga ilimi, ga mulki, ga kuɗi.
Ka san ni yanzu bana ɗaukan ka sarki na.
Eh.
Tunda ka ce ka dawo ɓangare.
A ai muna manna Alhaji, muna kuma tare Alhaji. Eh.
Wai yaro ne kaga tun ɗazu nake cewa ya zo ya karɓi kuɗin nan ya je ya siyo dusar kaji.
Alhaji, Dusar kaji ai gani.
Eh wallahi.
Ni ne dusar kajin ai.
Kamar ya?
Kwarai kuwa. Ha, Alhaji, ai ka san dai matsalolin nawa ai. Eh.
To shikenan.
To Allah ya saka.
Gashi. Amin sun ma.
Kaga wannan sai in je shagon Ajiji in ce ya bani masara, ya bani dawa, ya bani gero, ya bani shinkafa. Sauran kuma sai a yi anko na biki.
A wannan yana wuya na.
Wa yara.
Wannan yana wuya na.
To Allah Alhaji.
Eh, komai ai zai insha Allah.
Allah ya saka. Alhajin Allah.
Allah ya jagora.
Kaka lafiya Alhaji. Kiyaye ka Alhaji. Ya tsare ka Alhaji. Kai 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 kai. Haba, ai muna tare da Alhaji. Alhaji tawa. Sha'anin auren yaran nan. Ga Ummi ta samu miji, amma Jamila ce Allah bai kawo ba. Amma da Allah ya kawo, ni dai a nawa tsarin, duk da dai Jamila ba ƴanmu ba ce, to da sai in haɗa su gaba ɗaya a yi aurensu, a yi komai, duk shagalin da za a yi, duk da dai ba ƙarfi ni ba.
A'a, wallahi bai yiwuwa ai. Ai ko da sun samu miji lokaci ɗaya, dole sai mun nuna bambanci. Saboda ya kamata a gane bambanci da namu da kuma tarko, ai ba zai zama ɗaya ba. Dole ko da sun samu miji ɗaya lokaci ɗaya kace za ka musu, dole sai an riga yin na ɗaya a ciki. Ba zai yiwu a haɗa su a lokaci guda ba.
Amma ni abin da nake so ki gane, Jamila mun sani ba ƴan ba ce. Ummi ita ce ƴanmu. Amma ni a tunanina, a kuma yanda addini ya nuna mana, tun da yarinyar nan mun riƙe ta tamfar ita haife mu, muka haifi ɗan tamfar mu muka haife ta, to kamata ya zamanto cewa mu yi komai da komai kamar ina za mu yi a ƴanmu. Amma in aka yi haka, za mu shiga bakin duniya.
To bakin duniya kai kake jin tsoro? Shi ko da ka haɗa ka mata ɗin ma ba za su daina zagin ka bakin duniya. Saboda haka kawai kai abin da ya dace da kai kawai, kar ka yi tunanin wai wani mutum ko wani bakin duniya, duk ka manta da wannan abu, daga baya ne.
To amma ni abin da nake so nuna miki shine addini ne fa ya faɗakar da mu akan haka. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah ɗin.
Gaskiya.
Ka yi don soyayyarka da Allah ɗin.
Haka ne.
Ba ruwanka da wani abin da mutane za su ce wai kaza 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 kaza.
In ka ce za ka riƙa ta wannan, ba za ka yi aikin alheri ba.
Ka gani kenan.
Shine.
Ka gani kenan, saboda haka kawai za a yi abu a yi shi. Tunda ita wannan ta riga samun miji, kawai a ɗau wanda ta riga samun miji a ɗaura mata aurenta. Jamila kuma ta samu daga baya a mata, ba wani abu ne.
Shikenan. Allah ya nuna mana lokacin.
Amin ya rabu.
Ita ma ɗin Allah ya kawo mata.
Amin.
Shikenan, damun magana ta kenan.
Mai magana kenan.
Eh, ina so zan fita. Zan je wajen Ibrahim ko Mamuwa. Duk cikin 'yan naman nan na bakin nan abu ko ba masu sai da kaya masu kyau irin sai in siyo miki.
A gaya
In kuma inda kuma kina ɗan sha'awar ganda ma, sai in siyo miki wajen Alhaji Gambo wani a yau.
Ka cewa Alhaji Gamban ya bada denin gandan a kamun gaskiya.
To, zan gaya masa.
Yawwa, in sa man ya ji yaji.
Kin san.